Wallahi, wallahi, duk yaron da muka kama sai dai uwarsa ta haifi wani. Ba ɗan karuwa lokacin da Professor Babagana Umara Zulum yana fly over, yana gina makarantu, yana faɗi ka tashi akan masifan Boko Haram, Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai ɗan karuwan da ya tashi ya magana? To wallahi, wallahi, ni ne magana, ni Ibrahim Musa Skido. Wallahi shi Babagana ne ya ce mu daina dukan mutane. Amma yanzu wallahi bai sai ya gaya mana mu ci ba. Wallahi duk yaron da yake zagin sa, har mun je bayan mun ci uwarsa ma, ubansa da uwar ma suna sai mun taka wuyansu, saboda sun haifi tsinannu yara, sun haifi tsinannu yara. Yawwa, kowa ya gani ya san waye ni. Saboda haka wallahi muna ma 'ya'yan karuwen nan gargaɗi, duk yaron da muka kama shi. Kai, ina da yara a Saudiya, ina da yara a Lagos, ina da yara a Kano. Billahi allazi la ilaha, duk yaron da muka samu muka kama, wallahi tallahi wannan ka je ka gaya police.
President Muhammadu Buhari har wannan yaudarar shi ta fita kowa. Za ka yaudari jama'a, ba za ka yaudari Allah ba. Yaudara kawai ake a ce za a yi yaƙi da rashawa, yaudara ce kawai. Ga mutum baro-baro, ni na sani dan na yi aiki a NHIS lokacin yaƙi na ke na NHIS. Ɓarawo ya kalle ka ce wai kai ne ɓarawo, kai da kake yaƙan sata. Kuma na gaya ma manya-manya a gwamnatin shugaba ƙasa Muhammadu Buhari. President Muhammadu Buhari din na samu zama da shi duk na nuna mai shi me yayi, amma shi ne shugaba, shi ya bani wannan aikin. Saboda haka
Zuwa ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana ɗaya daga cikin mutanen da ake girmamawa yau a Najeriya. Yana daga cikin mutanen da ake sauraren su a Arewa. To ina roƙo a matsayin shi na ɗaya daga cikin iyaye kuma matsayin shi na uba. Ina roƙon shi don Allah, don girman Allah, ire-irensu masu mutunci a arewacin ƙasar nan su yi haƙuri su haɗa kai. Su yi haƙuri su haɗa kai, su ciro mana kitse a wuta, su yi haƙuri su haɗa kai. Wallahi haɗuwarsu guri guda akwai alkhairi. Nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce mana wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, sai ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ma'ana, ku yi ma Allah da'a, ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Bayan an ba mu umarni, sai kuma hani ya biyo baya. Sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa jayayya, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja. In kuna jayayya fatafshalu, za ku watse. In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku fa zai tafi, da ƙarfin dukiyarku, da ƙarfin mulkinku, da ƙarfin basirarku, da ƙarfin duk abin da Allah ya baku na ƙarfi. To in kuna jayayya ya ku ya ku, to ƙarfin ku fa zai tafi. To sai Allah ya kawo wani dunkulallen magani mai ɗaci, ya ce shi za mu sha mu warke. Sai ya ce wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, domin Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda haka ina roƙo zuwa ga mai girma a madugun jam'iyyar Kwankwasiyya, a mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su yi haƙuri a matsayinsu na iyaye, su daure, su yadda su haɗe guri guda don su yi wasu abubuwan da Arewa za ta yi alfahari da su.